إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yanda na yi alkawari jiya, waɗanda suke biye da mu za su iya tunawa na yi alkawari cewa kai tsaye yau ɗin nan insha Allahu ta'ala muna tafe da amsa da za mu bayar akan wani hadisi cikin hadisan da wato Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, kuma yana daga cikin hadisai da 'yan tatsine suke kaiwa farmaki sosai, 'yan shi'a suke kaiwa farmaki, mutanen nagarkame suke kaiwa farmaki. Kuma hadisai ne wanda mutane suna buƙatar a ba da amsa, ko ce hadisi ne wanda mutane suke buƙatar a ba su amsa ta ilimi mai warkarwa akan wannan hadisin. Ƙwarai da gaske mutane suna buƙatar amsa ta ilimi akan hadisin. Ba wani hadisi ba ne face hadisin da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari cewa, Abdullahi ibn Abbas kenan, yake ba da labari cewa lokacin da ciwon ajali ya yi tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo abun rubutu, zai yi rubutu. Kuma a cikin sahabbansa da suke tare da shi a wannan lokaci akwai Umar Ibn al-Khattab. Kuma Umar Ibn al-Khattab ya ce wai kada a kawo abun rubutu, kamar yadda suke faɗa, za ku ji a bakin masussuka. Ina ta neman wurin ban gani ba, kama na ajiye bidiyon sai kuma na duba ban gan shi ba. Waɗanda suke biye da mu suna da wannan bidiyon su turo min. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo yayi rubutu, a kawo abun rubutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai mana rubutun da ba za mu samu saɓani ba, ba za a samu rabuwar kai ba, ba za a samu wani rashin jituwa ba tsakanin sahabbansa. Ya ce a kawo abun rubutu ya yi rubutu. Umar ya ce hasbuna kitabullah. Umar ya ce a'a, kada a kawo abin rubutu ɗin. To, kamar yadda suka saba na gaya muku, ba sa iya muzanta wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce, wallahi sai sun yi ƙarya. Wallahi sai sun yi ƙarya, sai sun canja wa hadisin ma'ana, sai sun yi ƙarya a cikin hadisin, sun shigar da abin da babu. Sai sun yi wa annabi ƙarya, sai sun yi wa sahabbai ƙarya, sannan suke samun cikakkiyar damar gurɓata hadisan da suke so su gurɓata da ba su ma'anar da suka ga dama. Jiya ina tunanin bayan sallar la'asar ne, gab da sallar magariba, sai wani kira ya shigo min a waya. Sai na ɗaga, duk da cewa ina cikin uzuri, amma na ce bari in ɗaga wannan kiran, ban san wane ne ba saboda ban san lambar ba. Ina ɗagawa sai na ji wani bawan Allah ya ce min, akramakallah, wani maƙocina ne a kasuwa ko wani abokina, gashi muna tare a malam, da Allah tambaya yake da ita akan wani hadisi, barin baka shi Dan ya faɗi tambayarsa. Ya ce min ga abokinsa ko ga maƙocinsa na kasuwa ko na gida, da Allah yana da tambaya kan wani hadisi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A malam, in babu damuwa bari mu baka shi, yana so yayi tambaya. Nace babu laifi, bismillah. Ana bashi wayar sai ya ce min, wai da gaske ne akwai wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance yana ciwon ajali ya ce a kawo abin rubutu ya yi rubutun da ba za a samu saɓani ba, kuma Umar ya hana? Na ce eh, akwai wannan hadisin. Ingantacce ne? Na ce eh, ingantacce ne. Sai na ce amma bari ka ji, bayan da waɗannan zindiƙai su masussuka suke canjawa hadisin ma'ana ba, bari ka ji ma'anar hadisin. To ina kama shehinsa na ce zindiki masussuka, shikenan sai ya kama hayaniya yana shirme, ya ƙi tsayawa ya saurare ni ya ji amsa ta akan wannan hadisi. To kuma ga wannan bidiyo na masussuka da na ci karo da shi, wanda nake ta nema yanzu ban gani ba, nake cewa waɗanda suke tare da mu yanzu idan akwai wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya turo min shi yanzu. Cewa Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo abin rubutu, Umar Ibn al-Khattab ya hana. Haka suke faɗa, wallahi haka suke cewa, wai manzala ya ce a kawo abin rubutu, Umar ya hana, ya ce ba za a kawo ba. To babu matsala, ga Bukhari ga Muslim. Bari mu duba wannan hadisi da suke magana, mu shiga mu karanta mu gani abin da suke faɗa ɗin haka ne da gaske. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo abin rubutu, Umar ya hana, kuma aka bi maganar Umar Ibn al-Khattab aka bar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Komai zai fito fili insha Allahu dalla dalla. Mu je kai tsaye cikin Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari. Dama shine abin da na kalubalanci waɗannan zindiƙai, idan za ku iya tunawa. Na kalubalance su na ce ba sa iya murɗa waɗannan hadisai su canja musu ma'ana sai sun ɗauko hadisin gaya shi kaɗai. Amma dai su ɗauko hadisin tare da sharhin da malamai suka yi masa, wallahi ba za su iya ba. Ba sa samun damar canjawa hadisi ma'ana sai dai su ɗauko shi tsura, su ɗauko shi gayarsa kai tsaye daga Sahihul Bukhari. Amma ya ratsa ta hannun malamai su faɗi ma'anarsa, su fitowa da mutane abin da hadisin ya ƙunsa, ba za su yadda ai haka ba. Su dai a ba su hadisin daga Sahihul Bukhari kai tsaye, kada wani malamin musulunci ya ce ga ma'anar hadisin ko ga yanda ake fahimtarsa. Bari mu gani, gaskiya za ta yi halinta. Ga yanda hadisin yake cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Ilmi, hadisi mai lamba ta 114. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Yahya ibn Sulaiman qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an Ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah an Ubaidillah ibn Abdullah an Ibn Abbas qala, daga Abdullahi ibn Abbas Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, ƙala ya ce lammashtadda bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama waja'u, lokacin da ciwon ajali yayi tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ƙala, sai manzon Allah ya ce ituni bi kitabin aktub lakum kitaban la tadillu ba'da.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kawo takarda da biro, ku kawo littafi, a ɗauko takarda, zan rubuta muku wata magana da idan kuka yi aiki da ita ba za ku ɓata ba har abada. Zan rubuta muku wata magana wacce idan kuka yi aiki da ita ba za ku ɓata ba har abada. Yace qala Umar, sai Umar Ibn al-Khattab ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ghalabahu al-waja'u. Sai Umar Ibn al-Khattab ya ce jama'a, ba kwa ganin halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki? Ba kwa ganin yanda ciwo yayi tsanani? Ba kwa ganin irin raɗaɗin ciwo da zazzaɓi mai zafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fama da shi? Sai Umar ya ce a'a, mu tashi, kada a ce wai a kawo littafi a wannan yanayi da manzon Allah yake ciki, mu ce wai manzon Allah ya mana wannan maganar mu rubuta. Ya ce a'a, tsananin rashin lafiyar da yake fama da ita ba mu yi ladabi ba, ba mu kuma yi abin da ya kamata ba idan muka ce a irin wannan yanayin muna jira ya mana rubutu ko ya mana imla'i a rubuta. Shine Umar ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ghalabahu alwaja'u, ya ce ciwo yayi zafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa indana kitabullah, kuma ga littafin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama isar mana da littafin Allah, fa hasbuna. Umar ya ce ya ishe mu. Fakhtalafu wa kathura al-laghatu, sai aka samu saɓani, wasu suna cewa wato a kawo abin rubutu ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rubutu, wasu kuma suna cewa a'a, a bari, kama yadda Umar ya ce a bari saboda lura da yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki. Ƙala, da suka yi saɓani, wasu sun ce a kawo, sun ce a bari. Ƙala, sai manzon Allah ya ce qumu anni, sai manzon Allah ya ce to ku tashi ku je, na fasa maganar rubutu ɗin. Wala yanbaghi indi tanazu, bai kamata ku zauna kuma kuna saɓani, wannan suna cewa ai, waɗannan suna cewa a bari ba, ku tashi ku je. Fa kharaja ibn Abbas yaqulu, sai Abdullahi ibn Abbas ya tashi ya fita yana cewa inna raziyata kullu raziya ma hala baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina kitabi. Sai Abdullahi ibn Abbas ya fita yana cewa gaskiya rashin samun damar yin wannan rubutu ba ƙaramar cutuwa bace. Wato su suna, shi Abdullahi ibn Abbas yana ɓangaren cewa a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan rubutu, ko a kawo abin rubutu ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abin da za a rubuta ɗin, saboda kwaɗayin ilimin da za a samu. Ɓangaren su Umar Ibn al-Khattab su kuma suna lura da yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki. To jama'a, tsaya ku ji, ku ajiye wannan fassarar tawa a gefe, ku zo ku ji yanda malamai suka fahimci hadisin. Qala al-Qurtubi, Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa qala al-Qurtubi, ya ce Qurtubi Allah ya ƙara rahimahullah yake cewa ituni amrun, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo min littafi, Imam al-Qurtubi ya ce wannan umarni ne, manzo Allah ya ba su umarni ne. Wa kana haqqul ma'muri an yubadara lil imtithal, kuma abin da yake wajibi akan sahabbai da suke tare da manzon Allah akan wannan lokaci su gaggauta bin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su. Sai ya ce lakin zahara li Umar radiyallahu anhu wa ma'a ta'ifatin annahu laysa 'ala alwujubi. Sai ya ce amma Umar Ibn al-Khattab da ke yana zaune a wurin da tare da wasu daga cikin sahabbai, sai suka fahimci wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanayin da manzon Allah ya ba da umarnin laysa 'alal wujubi, wannan umarni ba umarni ne na wajabci ba, wa annahu min babil irshadi, a'a, babi ne na irshadi, wato abu ne na in kun ga dama a yi kaza mana, in kun ga dama kuma a bari, kama yana neman shawararsu, kama yana cewa me kuke gani, saboda su suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su suke kallonsa yake kallon su.
Suke kallon numfashinsa yake kallon numfashinsu, suke ganin idonsa yake ganin idanunsu. Da haka a yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu wannan umarni, sai suka fahimci umarni ne yake neman zaɓi daga wajensu. Umarni ne na al-irshad, yana neman shawara wajensu, ya kuke gani, ko a yi kaza ko kar a yi kaza. To wannan shine abin da ɓangaren su Umar ibn al-Khattab suka fahimta, wa annahu min babil irshadi ila al-aslahi. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman shawarar su, me kuke gani? Ni ina ganin ku ɗauko min abin rubutu, akwai abin da nake so in ce ku rubuta. Fakarihu an yukallifuhu min zalika ma yashqu alaihi fi tilka alhalati ma istihdarihim qawluhu ta'ala ma farratna fil kitabi min shay. Abin da ya faru a wannan lokaci, su Umar ibn al-Khattab sai suka yi wani fiqihu, sai suka ga bai kamata ba a ce a irin wannan yanayin su zo su zauna kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga raɗaɗin ciwo, ga azababban zazzaɓi da yake fama da shi, matsananciyar rashin lafiya da yake fama da ita, har baya iya tsayuwa tsaye. Jarimi dai irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jarimi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ciwo ya kai shi matakin da baya iya tsayuwa akan kafafunsa. Wannan ba ƙaramin ciwo ba ne, ba ƙaramin ciwo ba ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ai ciwon marasa lafiya biyu Allah yake haɗa min. Idan manzon Allah ya tashi yin rashin lafiya, ta mutum biyu Allah yake haɗa masa. To a wannan yanayin sai su Umar ibn al-Khattab suka yi la'akari da wannan zazzafan zazzaɓi da matsananciyar rashin lafiya da manzo Allah yake fama da ita, sai suka ce a'a, ba sai an yi wannan rubutun ba. Suna nufin sauƙi da sauƙaƙawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba ta muna fahimta. Sai ya ce wali hadha qala Umar, to shine Umar ya ce hasbuna kitabullah. Sai Umar yake kwantarwa da manzon Allah hankali cewa ai ka isar mana da littafin Allah, komai yana cikin littafin Allah, ai saƙon da ka zo mana da shi cikin littafin Allah mun fahimta, komai na cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Eh mana, komai yana cikin littafin Allah. Ai ba ƙaramin sakarai ba ne wanda yake tunanin wai saɓaninmu da ‘'yan tatsi ne, su sun ce akwai komai a littafin Allah, mu kuma mun ce akwai abin da babu a littafin Allah. Wanda yake tunanin wannan shine saɓaninmu da ‘'yan tatsi ne, ba ƙaramin sakarai ba ne, ba ƙaramin sakarai ba ne, kuma bai fahimci abin da ake tattaunawa ba. ‘Yan tatsi ne, saɓaninmu da su shine imani da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, imani da karantarwar manzan Allah ko ƙaryata karantarwar manzan Allah. Amma dukkaninmu mun yadda cewa babu abin da babu a cikin Alƙur'ani. Ɗan tatsina yana cewa komai yana cikin Alƙur'ani, tare da cewa yana ƙaryata sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai mu tarfa shi mu ce masa to nuna mana kaza, nuna mana kaza, nuna mana adadin raka'o'in azahar, nuna mana adadin raka'o'in magariba. In dai kana ƙaryata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana raya cewa a iya cikin ƙwaryar Alƙur'ani ne za ka yi addinin musulunci, to nuna mana kaza, nuna mana kaza, nuna mana kaza. Amma mu da muke cewa komai yana cikin Alƙur'ani, idan ka ce mana ina sallar magariba, ina adadin raka'o'in sallar magariba a cikin Alƙur'ani, sai mu ce maka Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Idan ka ce mana ina azahar, ina la'asar, ina kaza, ina kaza, duk irin tambayoyin da muke fuskantarwa da 'yan tatsi ne, mun ka tambaye mu sai mu ce maka suna cikin Alƙur'ani. A ina? Da Allah ya ce wa ati'ullaha, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasul, qul ati'ullaha war rasul, ko qul ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzansa. Umarnin a yi biyayya ga manzan Allah, mu wannan shine dalilin mu a cikin Alƙur'ani da yake nuna cewa adadin raka'o'i yana cikin Alƙur'ani, saboda Ƙur'anin ne ya ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ƙur'anin ne ya ce a yi biyayya ga manzan Allah. Ƙur'anin ne ya ce manzan Allah hujja ce. Ƙur'ani ne ya ce a yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga duk abin da ya fito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu za mu iya cewa yana cikin Alƙur'ani, saboda Ƙur'ani shi ya nuna mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta, yawa musulmi. Amma ɗan tatsi ne idan ya ce komai yana cikin Alƙur'ani, a daidai lokacin da yake ƙaryata sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to kaga babu yanda za a iya nuna kaza, babu yanda za a iya nuna kaza, babu yanda za a iya nuna kaza. Allah ya sa kun fahimta, jama'a. Allah ya sa kun fahimci wannan. Ya kamata ku fahimci wannan da kyau. Gaba ce mai mahimmancin gaske, gaba ce mai mahimmancin gaske. Akwai wanda ba su fahimta ba, sai suke tunanin wai in muka tambayi 'yan tatsi ne muka ce ku nuna mana raka'o'in sallah a cikin Ƙur'ani, wasu sakarkaru sai suka ɗauka wai Ƙur'anin muke ƙalubalanta, muna cewa babu a cikin Alƙur'ani. A'a, ai mu muke cewa komai yana cikin Ƙur'ani. Ta ya komai yake cikin Ƙur'ani? Ai Ƙur'anin ne ya ce mana mu bi manzan Allah. Ai Ƙur'anin shi ya nuna mana manzan Allah. Da haka duk abin da muka ji daga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Ƙur'ani shi ya nuna mana manzan Allah. Kama a cikin Ƙur'ani muka samu. Komai muka ji daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daidai yake da Ƙur'ani ne ya zo da wannan abin. Duk abin da hadisan manzan Allah ingantattu suka zo da shi, to kama ya zo ne cikin ƙwaryar Alƙur'ani a wajenmu. Ina ba muna fahimta, saboda Ƙur'anin shi ya nuna mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ɗan tatsi ne da yake cewa komai yana cikin Alƙur'ani kuma yana ƙaryata sunna, to kaga zaka tarfa shi ka kama shi dan ka lazimta masa imani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai ka ce masa, nuna min ina ne Allah ya ce sallar azhar raka'a huɗu ce. Wannan tambayar fa 'yan tatsi ne suka kasa amsawa. Babban shehin su na Afirka gaba ɗaya aka ɗauko aka yi wa wannan tambaya, ya kasa amsa ta. Shehin su gaba ɗaya aka ce kawai amsa mana wannan, a ina ne raka'o'in sallar azhar suka ci Allah ya ce guda huɗu ne a cikin Alƙur'ani? Amma da mu aka tambaya aka ce mana a ina ne a cikin Alƙur'ani Allah ya ce raka'o'in sallar azhar guda huɗu ne, mu yanzu za mu ba da amsa, mu ce ga ayoyi nan: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan ita ce ayar da take nuna cewa sallar azhar raka'a huɗu ne. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Wannan ita ce ayar da take nuna mana cewa raka'o'in sallah azhar guda huɗu ne. Duk inda aka ce mu bi manzon Allah, to dalili ne na cewa duk abin da ya zo a sunna, wannan ayar su ne dalilin duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kun fahimce ni. To anan sai Imam al-Qurtubi yake cewa wa zahara li ta'ifatin ukhra anna al-aula an yuktaba lima fihi min imtisali amrihi wa ma yatadammanuhu min ziyadati al-idah. Yace wasu kuma daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin sai ra'ayinsu ya tafi akan cewa eh, a zo a yi rubutu din, a kawo abin rubutu din, ko da manzon Allah yana cikin wannan yanayi a bari a yi rubutun, saboda suna kwaɗayin samun ilimi. Su kuma kwaɗayin samun ilimin da zai fito daga bakin manzon Allah shi ya ɗebe su. Su kuma waɗancan jin ƙai da tausayi da sauƙaƙawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kuma shi ya ɗebe su. Waɗanda kwaɗayin abin da manzon Allah zai faɗa ya ɗebe su suke ƙarfafa cewa eh, a kawo abin rubutu ɗin a yi rubutu. Masu waɗanda kuma suka rinjayar da ɓangaren tausayi da sauƙaƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lura da tsananin rashin lafiya da manzon Allah yake fama da ita, su kuma sai suka rinjayar da ɓangaren cewa kada a ce za a kawo abin rubutu a irin wannan yanayin da manzon Allah yake ciki. Shikenan yace wadalla amruhu lahuma bil qiyami ala anna amrahu al-awwal kana ala al-ikhtiyar. Kai, Allah ya ji kan malaman musulunci, Allah ya ji kan Imam al-Qurtubi. To da aka samu wannan saɓanin, waɗanda suka rinjayar da ɓangaren tausayi da sauƙi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lura da tsananin rashin lafiyar da yake fama da ita, suka ce a irin wannan yanayi bai kamata a ce a kawo masa abin rubutu ba. Waɗanda kuma suka rinjayar da kwaɗayin abin da manzon Allah zai faɗa na ilimi, su kuma suka ce a kawo abin rubutun. To da suka yi wannan saɓanin, sai manzon Allah ya ce musu qumu, ku tashi ku tafi. Ya ce wa dalla amruhu lahuma bil qiyami. Wannan umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu, ya ce to ku tashi, ya nuna cewa anna amrahu al-awwal kana ala al-ikhtiyar. Wancan umarni na cewa a kawo abin rubutu, umarni ne ya ba su na zaɓi, zaɓi ya ba su. In kun ga dama, in kuna ganin a kawo abin rubutu a yi, to a kawo, idan ba kwa gani kuma shikenan. To manzon Allah ya sake yin wani umarnin, ya ce ku tashi ku tafi. Ina ba ta muna fahimta. Idan wancan umarni ne ku kawo littafi a yi muku rubutu, idan umarni ne, to wannan ma umarni ne. Don haka Umar Ibn al-Khattab shine ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rubutu, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya fasa rubutun abin da ya ce a zo a rubuta? Manzon Allah ne ya fasa wancan umarni, ko kuma Umar ne ya sa manzon Allah ya fasa? Ai Umar Ibn al-Khattab ba zai iya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isar da saƙon Allah ba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Duk abin da aka saukar zuwa ga Allah, duk abin da Allah ya saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wa manzon Allah isar wa al'umma, kar ka ɓoye komai cikin abin da muka saukar maka. Da haka manzon Allah shi yayi musu umarni, ya ce ya fasa maganar a kawo abin rubutu, ku tashi ku tafi. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To wannan umarnin da manzon Allah ya musu daga ƙarshe, ba a kawo abin rubutun ba, manzon Allah ya ce eh, ku tashi ku je. Wannan ya nuna cewa wancan umarni na farko umarni ne na zaɓi, umarni ne na neman shawara. Ya ce wa lihadha asha sallallahu alaihi wa sallama ba'da zalika ayyaman wa lam yu'awid amrahum bidhalika. Manzala sallallahu alaihi wa sallama ya rayu kwanaki masu yawa bayan wannan ranar da yake wannan rashin lafiya, kuma ranar da ya umarni a kawo abin rubutu din. Bayan nan ya rayu kwanaki masu yawa, amma bai sake cewa a kawo abin rubutu yayi rubutu ba. Walau kana wajiban, da a ce wannan abu wajibi ne, lam yatrukhu liikhtilafihim, da manzon Allah bai bari ba wai dan sun samu saɓani. Dan sabai sun samu saɓani, wannan ba zai sa manzon Allah ya bar wani abu na wajibi ba. Li'annahu lam yatruk at-tabligh li mukhalafati man khalafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai bar isar da saƙon Allah dan wani ya saba ba, dan wani yana ganin a'a, ba sai an kawo ba, sai manzo Allah ya bi ra'ayin wannan ya fasa isar da saƙon Allah. Duk wanda yake da wannan tunanin ma sakarai ne. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai fasa isar da saƙon Allah ba, ba Umar Ibn al-Khattab ba, ko duk duniya ne suka haɗu, in dai saƙon Allah ne, ai manzon Allah baya saɓawa Allah wajen isar da saƙon Allah. Tunda manzon Allah ya ce musu to ku tashi ku je, manzon Allah ne ya fasa wannan rubutun da kansa. Manzon Allah ne ya ga cewa maslaha shine a fasa rubutun da kansa. Ba Umar Ibn al-Khattab ne ya sa manzon Allah ya fasa rubutu ba. Yace wa qad kana as-sahabatu yuraji'unahu fi ba'd al-umuri ma lam yajzim bil amri. Kuma abu ne sananne dama wannan, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sukan tuntuɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sukan tattauna da shi, sukan yi shawara da shi kafin ya yanke ya ce abu kaza za a yi. Idan ya kawo lamari a babi na shawara, to yakan ba su dama kowa ya faɗi ra'ayinsa. Daga ƙarshe kuma abin da manzon Allah ya yanke to shine magana. Daga lokacin da ya ce musu ku kawo littafi zan yi muku wani rubutu, lokacin da manzon Allah ya gaya musu wannan magana, Magana ce ta neman shawara da neman ra'ayinsu. Shi yasa waɗannan suka faɗi ra'ayinsu, waɗannan ma suka faɗi ra'ayinsu. Waɗannan suka ce eh a kawo, waɗannan kuma suka ce ya Rasulallah, duba da yanayin zazzaɓin da kake fama da shi da kuma ciwo matsananci da kake ciki, muna ganin wannan ba lokacin rubutun ba ne. Kaga ba wani abu ba ne, kama ku ne a ce ku zo ɗaliban ilimi, ku zo ku 10, kuna zuwa karatu wajen malaminku da asuba, ku zo ku 10, ku zauna a soro, malam ya fito ya zauna, sai ku tarar yana fama da malaria, ana masa ƙarin ruwa. Sai a ɗauko malam a kawo har da ledar ƙarin ruwa a kawo shi soro zai muku karatu. Sai wasu daga cikin ɗaliban guda biyar sai suka ce a akarmakallahu, ai yau babu karatu akarmakallahu. Sai wasu mutum biyar suka ce akarmakallahu, ai yau ba karatu, a akarmakallahu, ai jikin naka ai ba dama, mu bari sai goben Allah ya kai mu, ai yau ba karatu akarmakalla. Sai sauran biyar ɗin su kuma saboda kwaɗayin karatun da za a yi suka ce ai malam ba matsala, ai sai mu kana daga kwance ma sai mu karanta, ai malam za a iya yin karatun nan tunda dai kana iya magana. Yanzu idan suka yi wannan, a ƙarshe sai malamin nasu ya ce to shikenan ba matsala jama'a, sai gobe Allah ya kai mu. Kaga dama kenan wato shawararsu ya ji ra'ayyukansu, waɗannan suka ce a yi karatun ko da ana yi masa ƙarin ruwa, waɗannan kuma suka lura da cewa yana cikin wani mawuyacin hali, ya kamata su sauƙaƙa masa a bashi ya ji da rashin lafiyar da yake fama da ita. To a ƙarshe malamin nasu sai ya zaɓi ra'ayin waɗanda suke ganin karatun na yau a haƙura da shi sai gobe. Exactly shine abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Su Umar ibn al-Khattab su ne waɗanda suke ganin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsananin da bai kamata a wannan lokaci a ce za a yi karatu ba. A wannan lokaci bai kamata a ce manzon Allah ya karatu ba. Manzon Allah Annabi Muhammadu jarimi irin manzon Allah baya iya tsayuwa a kafarsa. Suka ga wannan rashin lafiya ta yi tsanani, bai kamata a wannan lokacin a yi karatu ba. Wasu kuma su Abdullahi ibn Abbas, su kuma kwaɗayin abin da manzon Allah zai faɗa, kwaɗayin ilimi, su kuma sai ba su ji daɗi ba da su Umar suka ba da shawarar cewa a sauƙaƙa wa manzon Allah kada ya karatu a lokacin. Sai su Abdullahi Ibn Umar su kuma ba su ji daɗi ba, sun so a ce an kawo abin rubutun an yi karatun a wannan lokacin. Shikenan fa a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya yanke hukunci. Sai manzon Allah ya ce qumu, ku tashi ku je. Waye umarni ya ce a tashi a tafi? Umar? Ai Umar bai isa ya umarni ba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ne da kansa ya umarni ya ce to ku tashi, an fasa kawo abin rubutun, kar a kawo. Manzon Allah shi ya ce a kawo abin rubutu, manzon Allah shi ya ce a bar maganar abin rubutu. Shi Umar shawara ce tasa. Shawarar da Umar ya kawo shi da wasu da suke tare da shi, su kuma sun kawo ne a matsayin shawara ta jin kai da tausayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lura da yanayin da yake ciki. Amma 'yan Shi'a suka ɗauki wannan hadisi suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai rubuta ya ce Aliyu ibn Abi Talib shine khalifa, Umar yayi kicin kicin ya hana wannan rubutun. Umar ya hana manzon Allah isar da saƙon Allah. To nan kun san ma waye manzon Allah ɗin kenan? Manzon Allah zai isar da saƙon Allah kuma a ce wani ya hana shi, bayan Allah ya ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Wato manzon Allah ba ma'asumi ba ne ma kenan wajen isar da saƙon Allah. Manzon Allah zai iya yin yunƙurin ma ya isar da wani saƙo na Allah kuma wani ya zo ya hana shi. Kaga kenan ba su da aƙidar cewa ma manzon Allah ma'asumi ne wajen isar da saƙon Allah. Ai manzon Allah ma'asumun fi tabligir risala. Ai babu wani saƙo na Allah da manzon Allah ya nufin isarwa wani ya isa ya hana shi. Shawara ce ya bawa sahabbansa, wasu suka tausaya wa yanayin da yake ciki, wasu kuma suka yi kwaɗayin abin da zai faɗa. A ƙarshe manzon Allah shi ya yanke hukunci ya ce ku tashi ku tafi.
Na fasa waccan magana da na yi na ce a kawo abun rubutu. Shikenan fa. Ga yanda hadisin yake, ga yanda malamai suke fassarawa. Imam al-Qurtubi ya ce fa idza azama imtasalu, yakan ba su umarni a babi na shawara, ya ji kowa me zai faɗa. Idan kowa ya faɗi ra'ayinsa, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo umarni na biyu, umarnin da ba na neman shawara ba ne, umarni na zartarwa. Kama abin da ya faru a nan, da ya kawo umarni na farko, ko za ku kawo littafi ne in muku rubutu? Sai wasu suka ce eh, wasu suka ce a'a. To sai ya kawo umarni na biyu, umarni na zartarwa da yankewa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke cewa ba maganar wannan rubutu, ya ɗauki ra'ayin cewa su tashi su tafi. Sai ya sake musu umarni ya ce qumu anni, ku tashi ku tafi. Ina fata muna fahimta. To kaga wannan kenan. Amma zan so a ce an turo min da ita wannan magana ta wannan bidiyo na Masussuka kafin ɗora inda na tsaya.
Alaramma, hadisai ne guda huɗu.
To.
Duk yadda kai baka saka.
A wannan ba shi ba ne, ba shi ba ne wannan. Wannan mun gama da shi jiya. Bari mu gani ko akwai wanda zai turo da shi yanzu.